Wata kalma da wasu suke amfani da ita, malam, kalmar ita ce "inda rabbana ba wahala". Haka ne mana, wannan ai daidai ne ko? In ko kuskure ne? Inda rabbana. Inda rabbana. Ku gane fa, inda rabbana ba wahala, ai sharaɗi jawabi ne da sharaɗi. Inda rabbana ba wahala jawabi ne da sharaɗi. In akwai Allah to ba za a sha wahala. Ni haka na fahimci kalmar, sharaɗi ne da jawabi, sharɗin wa jawabin. Inda rabbana ba wahala, kenan in ba rabbana akwai ne, akwai wahala. Kamar ka ce in ka shigo zan baka, in baka shigo ba za a baka ba. Ha? Yawa, insha Allah. Kaga ba shakka mutum yake ban ya ce insha Allah ko? So ni a fahimta ta, a zahirin wannan kalma ba ta da wani muni, cewa inda rabbana ba wahala. Inda rabbana, in akwai Allah to dama rabbana ya Allah kenan. Inda rabbana ba wahala kenan, in akwai inda rabbana ba wahala kenan, in ba rabbana akwai wahala. Da ce akai inda rabbana akwai wahala, to sai mu ce a goge. Inda rabbana akwai wahala, kaga kenan in ka bi Allah zaka sha wahala. Nan ko abin da ake cewa inda rabbana ba wahala, ma'ana in akwai Allah to ba ragowar wahala. Kuma haka ne, duk wahala da muke sha rashin Allah ne. Eh, wato karin magana wannan ni sabo ne ma, ko wanda muka taɓa yin littafi akai karin maganganu wanda Bahaushe yake, akwai kurakurai da muka tara sun kai 30 da kusan biyar. Wasu karin magana yanzu irin su zamanin Annabi Shahu, kowa iya girabansa, yunwa ba a miki la haula, da rubutu ƙara kwaɗan rogo, a wai an ce da kare Muhammadu. Ka gani? To kaga duk waɗannan, taya Allah kiyo shi zai ɗauki ma'ana biyu. Ka taya Allah kiyo ya fi ka ba abinka ka ce Allah na nan. Ai tayawa ba ana nufin ka yi tarayya da Allah ba, iƙal hawa tawakkal ne, ɗaure ta ka dogara. Haka Bahaushe yake nufi. Wani abu za ga lafazin kuskure ne amma ma'anar kuma mai kyau ce. Ma'ana yanzu ka ajiye motar ka, ka cire ka bar ta a kunne, ka shigo masallaci ana salama magana ka ce ai ba komai Allah na nan. Ko ka sha guba ka ce Allah, ko ka kwanta a titi ka ce wannan ai gwada Allah kake, ba dogaro ga Allah ba ne, gwada Allah kake yi. To shi yasa daure ta tukunna, sa security, rufe ta, sai kuma ka yi addu'a ka shigo. Kaga ka haɗa biyu kenan, ka yi riko da sababi kuma ka dogara ga Allah. Wanda ce malam na ga da addu'a, ina jin wasu mutane suna cewa addu'a lugha ce, inda baka sani ba ko ka yi ba za a karɓa ba. Loga ce ko luga ce? Ban gane wannan ba gaskiya, ko ban taɓa ji ba ma, sai an ƙara bayani. Wanda ya ce ƙarin bayani akan nau'o'in sihiri da ake bayani a karatun baya. To ban gane ba, da larabci ka rubuto ne. Kahinun, sai ya ce rabt, sai ya ce munajjam. To ban gane abin da yake ni ba. Kahinun dai dama an faɗi akwai mu'arraf, akwai arraf, ko akwai munajjim. Munajjim wanda ya koyi ilimin taurari, yake ba da fatawa da cewa ilimin taurarin nan ta hanyarsa za a gano abin da zai faru a gaba, shine munajjim. Kahin shi ne wanda yake ba da labarin abin da zai zo gaba. Arraf shi kuma wanda yake ba da labarin abin da ya wuce, irin kamar misali a ce mota ta ɓata ko yaro ya ɓata, a je sai ya buga ya ce tana guri kaza, shine arraf. Kahin mai ba da labarin gaba, Arraf mai ba da labarin baya, shi kuma munajjim shine mai ba da labarin gaba, ko ya ce akwai arziki a rayuwarka ko akwai talauci ko akwai wahala. Kamar masu kaftul yadi ne, su ma haka suke yi. In kai haka tafin hannunka sai su ce to a nan gurin za su gano arzikinka ko rashin arzikinka, a nan garin za su gano ko za ka yi kuɗi ko ba za ka yi kuɗi ba. Wani kana masa ka da kanka sai ce ina lina raji, ba za a yi arziki ba, ka ce ƙarya kake wallahi. To shi me yasa na san bai buɗe ya arzikin ba? To waɗannan abubuwan suna nan din na to waɗannan abubuwa duka sai an gyara su. A ce ina zuwa wannan ce malami ne, na zo masallaci sai na tara an gama magariba an fara sallar isha, sai na bi su aka yi raka'a uku, sai na yi sallama na tashi na samu raka'a ɗaya. Akwai sallama na tashi na kawo sauran raka'a uku na yi sallama. Shin sallata ta yi? Ba ta yi ko ba ta yi ba? A ina kaga aka ce kai haka? Tuna ai bai kamata ka fara yin abu ba. Wallahi illahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama kuma Allah fi. Ba mu an ajiye mu ba ne sai kayi sannan ka tambaye mu ko mu tafi nemo maka dalili. Kai ya kamata kafin ka yi a tambaye ka waye su koya maka yin sallah da wannan surar. Ka zo ba kai magariba ba, ka shiga isha, kuma kai ai raka'a uku kai sallama liman bai sallama ba, sannan ka kuma tashi a cikin nafsin ita wannan sallar ka ci gaba da bin liman. Wace mazhaba ce wannan? Kai za a tambaya. Zan iya kawo maka dalili, amma na san wanda ya wannan ba wai dalilin ya je ya karanto ba. Zan iya kawo maka dalilin wasu malamai a cikin mazhabar Abu Hanifa da suka kawo irin wannan surar, amma ba su ka kalla ba. Dan da su ka kalla akwai abu ɗaya da ya rage wanda ba kai ba, ko ba mazhaba kake ba. Mazhaba Abu Hanifa yin tahiya ba wajibi ba ne, shi yasa kama ba kai tahiya nan ba. Kaga ba mazhaba kai, kuma sun ba da dalili ko baka karanta dalilin ba. Sannan ka jira liman ya sallama a gurin su ba wajibi ba ne, sun faɗi dalili amma an rushe su da hadisi. Saboda sahabbai sun ce wa kunna nusallimu hina yusallimu nabi, ba ma yin sallama sai manzo Allah ya sallama. A sallar yaƙi ce kaɗai aka samu inda aka yi raka'a ɗaya da wasu sahabbai suka yi sallama suka tafi, aka ci ko ɗaya da ragowa. Wasu kuma aka yi biyu da su suka yi sallama suka tafi, wasu suka zo aka yi biyu, wasu suka yi ɗaya suka yi gadin ɗaya, suka yi ɗaya suka tafi, suka riƙe musu suka yi gadin su suka ci ko ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama da masu ɗayan, sannan waɗannan masu ɗayan kuma suka yi sallah. To wani irin cikurkuɗi ne wanda duk ba shi da dalili, a mazhab Abu Hanifa aka gina shi, wanda kuma wanda ya ba wai zuwa ya karanto wancan rikicin na Abu Hanifa, dan an bi su sala sala da suka ce za a iya yin sallama liman bai ba, an musu raddi da hadisi. Da suka ce ba za a yi zaman tahiyyar ƙarshe ba, an musu raddi da hadisi. Da suka ce za a fita daga sallah liman bai fita ba, kuma ka kuma shiga sallar liman bai shiga ba, su ba musu raddi da dalili. Da haka wannan fatawar a mazhab Abu Hanifa ma rusasshiya ce. To da haka aƙalla ma abin da ya fi ɗan sauƙi a waɗanda ma suka yi da'ai haka, ca suka yi ka zauna sai liman ya yi sallama, sai kai sallama, sannan ka tashi ka yi isha. Amma ba su ce ka yi isha ka yi magariba da a cikin isha ba. Wannan ƙaunin akwai shi amma mai rauni ne, yana da rauni. So da haka sai dai ka samu magaribar, tun da liman bai sallama ba ka da iko kai sallama, sai ka zauna kai sallar ka ta cika. Wanda ko sallarsa ta cika in ya miƙe yana sana sallarsa ta ɓaci. Da haka sai ka zauna tunda uku kake buƙata. Shi in ya miƙe suka ciko ɗaya suka yi sallama, kai ma sai kai sallama kuma suka tashi ka tada isha. Aƙalla ma abin da zaka iya kenan mafi sauƙi a cikin fatoyin wajen guda huɗu duk ba su da dalili. To wannan addu'a ce ya ce a yi wa mahaifiyarsa da ba ta da lafiya. To muna addu'an Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya kuɓutar da ita ya sa kafara ne. Sai wanda ya tambaya kan alhani as-safaqu. As-safaqu asalin safaqu yana nufin dama kwarmato da hargowa na kasuwa. Dan gaje kasuwa ba za ka ji nutsuwa ba. Yasa ake kiransa hargowa da kwarmatan kasuwa. Tasfiq ai kamar tafi ne Da kuma fito. To shine ma'anarsa, shine ma'anar fita zuwa kasuwanci din. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanaka.
Maƙiya addinin Musulunci na ciki da na waje sun fahimci cewa addinin Musulunci gaba ɗaya an gina shi ne akan labarai masu inganci da kuma hukunce-hukunce masu adalci. Wannan ku ba zai yiwu ba in ana son a yaƙi addini sai an bi ta kan wanda aka aiko da saƙon. Wannan yasa dukkan maƙiya addinin Musulunci na ciki da na waje suka tare akan yaƙi da martaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wajibi ne musulmi dukkanmu mu tashi mu nuna fushinmu da damuwanmu da ɓacin ranmu wajen kare Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yaƙi da masu taɓa martabarsa. Za mu nuna wannan damuwa tamu ne ta fuska guda uku: wanda Allah ya ba su ikon ƙarfin iko na mulki su yi amfani da mulkinsu, kamar yadda muka ga gwamnatin Najeriya ta rufe Twitter saboda ta taɓa martaba shugaban ƙasa. To wajibi ne waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin kula da abin da ya shafi ɓangaren kafafen yaɗa labarai da su ɗauki mataki akan wannan tashin hankali da wannan wato jarida take nemo ta yaɗa ko ta fantsama na wato faɗa na addini. Sannan na biyu, malamai da masana da kafafen yaɗa labarai duk gabaki ɗaya musulmi, mu tashi mu tir, mu Allah wadai, mu ƙara wayar da kan al'ummarmu akan wajibcin san Manzon Allah da girmama shi da martaba shi da koyi da shi da kuma yin faɗa da ɓatawa da dukkan wanda zai shiga wannan wato alfarma. Sannan na uku, mu nuna ƙiyayyenmu a zuci da tir da Allah wadai. Sannan mu tashi tsaye wajen karantar da 'ya'yanmu da matanmu da iyalanmu wajen sanin martaba da ƙima da girma da ƙauna da biyayya da girmamawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu cika makarantunmu da wannan, mu cika gidajenmu da wannan karantarwarmu da hudubobinmu da laccocinmu da wa'azuzzukanmu da program ɗinmu na gidajen rediyo da talabishin da na jaridu da na social media, duka mai ta bayani akan martaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa da kuma tsayawa kan haka. Mu yi kuma tir Allah wadai ko mai kira ga gwamnati da ɗauki matakin gaggawa akan duk wanda aka samu ya yi wasu maganganu waɗanda suke nuna ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ga addinin Musulunci. Wannan kuma shine zaman lafiyar mu, kuma shine zaman lafiyar duniyar ma baki ɗaya, domin Allah Ta'ala baya barin al'ummar da ta taɓa martaban Manzon Allah ta wanye lafiya. Kada su ƙaro mana wata musifa wacce tafi wacce muke ciki, domin kowace irin musifa tana da sauƙi mutuƙar ba a taɓa matsayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ku an taɓa matsayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abinda Allah zai aiko da shi na musifa, to wannan ba wanda zai iya ɗauke shi. Muna fata kuma Allah ya ƙara mana son Manzon Allah da girmama shi da martaba shi da ƙaunarsa, kuma Allah ya tarwatsa ya wargaza aniyar dukkan waɗanda suke so su shiga mutunci da alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.